Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce da ƙarfin gaske Samir ya ja hannu ya fusgo ta, haɗi da bata wani lafiyayyen mari da ƙaransa ya cika falon. Cikin zafin zuciya yake faɗi. Cikin zafin zuciya da faɗa yake duban Adil da mamaki ya sa ya ƙame waje ɗaya. Ɗan yatsar hannunsa ya shiga nuna wa Adil ɗin alamar gargaɗi. Cikin tsananin ɓacin rai da basu taɓa gani akan fuskarsa ba, ya soma magana: "Wani irin iskanci ne kuke haka? Ko kun ɗauka nan gidan arna ne da za ku yi mana ƙazamar rayuwa a cikinta, da har za ku zauna gab da juna kuna shafar jikin juna da sunan game?" A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ya ɗora da faɗin: "To ba a nan gidan ba, idan za ku yi iskancinku da kuka saba, ku tafi can wani wajen, amma ba nan ba. Ke kuma," ya nuna Sarina da ta shiɗe sakamakon marin da ya mata. "Ba iskancin kike so ba? Na ce ba iskancin kike so ba? Fine, mu je." Ya ƙarasa magana yana mai fusgan hannunta suka fice daga falon. Kuka ne ya ƙwace wa Sabira, da gudu ta haura stairs ɗin da zai sada ta da ɗakinta tana kuka. Ran Adil kuwa ya ɓaci matuƙa da irin abin da Samir ya yi wa Sarina. Don haka shi ma a zuciya ya shiga motarsa ya bar gidan baki ɗaya. Suna shiga falon ya buɗe wani ɗaki da ke cikin falon ya cilla ta a ciki. Wani wahalallen ƙara ta saki sakamakon bigewa da gini da ta yi. Cike da tsananin ɓacin rai yake jifanta da wani irin kallo na tsana. Cikin ɓacin rai ya soma cewa, "Wato ke ga ki 'yar iska ko? Kina jin kin girma har kina sha'awar haɗa jikinki da namiji. Fine, ba zan hana ki haɗa jikinki da kowaye ba a duniyar nan, amma ba da aurena ba. Sai ki riƙe duk wata jarabarki. Idan na sake ki, ki je ki yi mu'amala da maza dubu ma, ni bai dame ni ba." Yana kaiwa nan ya saka kai ya fice, haɗi da murzawa ƙofar ɗakin ki ta baya ya fice gaba ɗaya daga falon. Wani kuka ne ya ƙwace mata mai tsananin ƙarfin gaske. Kalamansa sun yi matuƙar yi mata ciwo a zuciyarta. Tabbas ta san Samir baya ƙaunarta ko kaɗan, ita ma kuma ya zama dole ta cire tunaninsa a ranta. Kuka ta yi sosai har ya zamto muryarta ba ta fita. Take wani zazzafan zazzaɓi ya rufe ta. Gefen fuskarta inda ya mare ta ya kumbura, hannunsa sun fito raɗau-raɗau. Hannunsa sun fito raɗau-raɗau kan lafiyayyen fatarta. Wurin ya tara jini, ya yi ja sosai kasancewar farar fata gare ta. Ɓangaren Samir kuwa wani kunci ne a cikin ransa wanda ya rasa na menene. Cikin swimming pool ɗinsa ya faɗa haɗi da nutsewa ciki, wai ko zai samu relief akan abin da ke damunsa. Haka ya ƙara ciyawa cikin ruwa ya fito, zuciyarsa sam babu daɗi. Kan gadonsa ya kwanta haɗi da rufe idonsa. Ganin da ya musu ɗazun manne da juna shi ya fara yi masa gizo a idanuwansa. Da sauri ya buɗe idanuwansa yana mai jin tsanar ɗan uwansa Adil da abin da ya aikata. Ranar da ƙyar ya iya bacci sakamakon ciwon da yake ji a zuciyarsa da wani abu da ya rasa menene shi. Ta wani ɓangaren na zuciyarsa kuma ya bar abin a matsayin kishin aurensa da ke kanta yake yi. Zazzaɓi ne mai zafin gaske ya rufe Sarina yayin da sanyin ɗakin ya soma shiga jikinta. Ba komai cikin ɗakin sai zallan tiles, ba ko kafet a ƙasan ɗakin. Ɗakin na irin extra ɗin nan sosai take rawan ɗari, amma kuma ba abin lulluɓa. Tun tana iya fahimtar komai har ta daina. Haka ta zube akan tiles ɗin nan haɗi da kuɗinɗine jikinta gu ɗaya. Tun da ya rufe ta san bai waiwaye ta ba har washe ganin ranar. Yanzu ma take away ne a hannunsa, da alama abinci ne a ciki. Key ɗinsa ya sa ya buɗe ɗakin. Kwance take a ɗungunƙune, sai dai kamar ba ta numfashi. A tunaninsa bacci take. Hakan ya sanya cilla take away ɗin gefenta ya ƙaraso gare ta. Ƙafansa ya sanya ya taka mata in yatsu, sai dai ko gezau ba ta yi ba. Ganin haka ya sanya shi sa hannunsa ya tura ta gefe. Saurin waro idanuwansa ya yi ganin ba ta motsi ba kuma ta numfashi.
Oh my God, ta kuma suma? Anya ba ta da ciwon suma? Ya faɗa a fili yana mai ƙare mata kallo. Hannu ya sa ya lalubo wayarsa aljihun wandonsa, ya danna kiran lambar Hashim. Bugu biyu Hashim ya ɗauka. Bayan sun gaisa ne Samir yake shaida masa cewa ya zo gida ya same shi. Daga nan ya katse wayan. Ɗaukanta ya yi cak zuwa ɗakinta. A kan gadonta ya shimfiɗe ta haɗi da saka bargo ya rufe ta da shi. Ba jimawa Hashim ya ƙaraso gidan. Sosai Hashim ya yi mamakin kyawun da Allah ya ba Sarina, amma kuma a hakan Samir yake ƙinta. Sosai ya checking ɗinta. Allurai ya yi mata haɗi da ɗaura mata ruwa. Juyowa da kallon sa ya kan Samir da ke tsaye gefe ya ƙura mata mayun idanuwansa. Haba Samir, haba Samir, me yasa ba za ka sanja hali ba ne? Yanzu irin abubuwan da kai ma yarinyar nan ka kyauta kenan? Ko da baka faɗa min ba, na san cewa wa'annan shatin yatsun da ke kwance kan fuskar ta shatin hannunka ne. Why Samir, me yasa ba za ka ji tausayin karamar yarinya kamar wannan ba? A gaskiya ba zan ci gaba da bin bayan ka kana cutar da 'yar mutane ba. Kada fa ka manta addinin mu yayi mana hani da cin zarafin matanmu, domin matanmu amana ce a hannunmu. Please man, ka daure ka cire komai da ke cikin ranka dan Allah. Hashim ya yi magana cikin sigar lallashi. Ajiyar zuciya Samir ya sauke ba tare da ya ce komai ba. Ganin ya yi shiru bai da niyyar tanka mai, ya sanya Hashim ɗin ma yin shiru. Daga haka suka fice a falon. Tunda ta buɗe idanuwanta ta ɗaura su akan kyakkyawan zanen POP da ke saman ɗakin, bata ɗauke ba. Tunanin irin muguntar da rashin ganin kiman ɗan adam irin na Samir take, har yanzu ta kasa gane wani irin mutum ne shi ɗin mai wuyan sha'ani. A hankali aka turo ƙofar ɗakin, ƙamshinsa ne ya tabbatar mata da cewa shi ne. Da sauri ta kulle idanuwanta domin ko kaɗan ba ta son haɗa idanuwa da shi. "Tashi ki sha magani," ya faɗa yana mai ɓare maganin daga jikin sachet ɗin. Ba za ta iya masa musu ba, hakan ya sa ta tattaro dukkan ƙarfinta ta miƙe zaune. Maganin ya miƙo mata haɗi da kwaf ɗin ruwa. Duk yadda take ƙin magani, dolenta ta sa hannu ta karɓa babu musu, domin yanzu tsoronsa take ji. "Ki je ki yi wanka, tun jiya kina zaune da kaya ɗaya." Ya yi maganar yana wani yamutsa fuska. Bayansa kawai ta bi da kallo har ya fice daga ɗakin. A daddafe ta yi wankan, don ba wai tana jin garau ba ne har yanzu. Roba pencil gown purple color ta sanya a jikinta, wanda ya mugun amsar surarta. Ta fito ɗas. Tsaye take a gaban dressing mirror tana haɗa kitson kalaban da ke kanta tana ƙullewa. Turo ƙofar da ya shigo a karo na biyu. Turus ya tsaya yana mai ƙare ma bayan ta kallo. Jin motsin shigowa ne ya sanya ta juyawa da sauri nan ta ga kowa ne. Karan idanuwansu suka sauka akan na juna. Saurin janye idanuwanta daga kansa ta yi, tana mai kallon gefe. Shi ɗin ma saurin kau da kansa ya yi gefe. Murya a daƙile ce, "Ki same ni a falo." Yana kaiwa nan ya saka kai ya fice daga ɗakin, yayin da tsikar jikinsa ya shiga tashi. Lufaya ta zura ta bi bayansa. Zaune yake akan kujera, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Gabansa kuwa kulolin abinci ne jere. Durƙusawa ta gefe da shi ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Gani." Filet ɗin abincin da ke gabansa ya tura mata. Bai yi magana ba, amma ta fahimci abin da yake nufi. Ɗaukan filet ɗin ta yi da niyyar komawa ɗaki ta ci. Ta ji ya ce, "Ina wasa da ke ne? A nan za ki zauna ki ci, in ba haka ba kin san sauran." Ba don ranta ya so ba ta sa hannu ta soma tsakurar abincin tana ci a hankali. Sam ta kasa takewa ta ci duk da cewa akwai yunwa a cikinta. Duk abin da take yi yana kallonta ta gefen idanuwansa, yayin da ita kuma ba da san da hakan ba. Azina ce ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, bakinta ɗauke da sallama da ta san idan bata yi ba zai zame mata masifa matuƙar yana falon. Ta caɓa adonta cikin wani haɗaɗɗen Swiss lace mai matuƙar kyau da tsada. Ba laifi ta yi kyau, ba komai ne kuma ya sa ta yin shigar ba sai don ta burge Samir. Cike da yanga ta ƙaraso cikin falon. Murmushinta ne ya gushe lokacin da ta yi arba da Sarina zaune tana cin abinci. Cike da ƙirsa ta ƙaraso dab da shi ta zauna, haɗi da cewa, "Barka da hutawa, my dear." Murmushi ya mata haɗi da cewa, "Yawwa." Kallonsa ya kai kan Sarina da ke zaune tana cin abincin ya ce, "Ke tashi ki bani waje." Plate ɗin abincinta ta ɗauka ta nufi ɗakinta da shi. A zuciyarta tana cewa, "Dole ka kore ni ai, tunda abokiyar iskancinka ta zo." Sarina na tafiya Azina ta faɗa jikinsa da sauri ya ture. Sarina na tafiya Azina ta faɗa jikinsa da sauri ya ture ta daga jikinsa. Da sauri ya ture ta daga jikinsa yana cewa, "Sai yaushe zaki fara jin magana ta ne wai Azina? Kin riga da kin san bana son yawan taɓa jikina da kike yi, amma kin kasa fahimta.
Turo baki ta yaɗi ta cewa, "Ka yi haƙuri jiya na yi missing ɗinka ne shi yasa, kuma ma yanzu albishir nake tafi da shi cewa Daddy na ya amince na yi aure yanzu. Please dear, ka sanarwa Abba ya je ya samu Dad su gama magana, ba zan taɓa iya jure ina ganin ka kana rayuwa da wata bayan ni ba." Da wani irin yanayi yake kallon ta wanda ba za a kira shi da farin ciki ba, ba kuma za a kira shi da akasin haka ba. "Ya dai dear, na ga kamar baka farin ciki da magana ta." Azina ta yi maganar tana mai kafe shi da idanuwa. Murmushin yaƙe ya haɗi da cewa, "No, ba wai bana farin ciki ba ne." Sake gyara zama ta yi tana jin wani sanyi a zuciyarta. Tabbas ta kusa samun Samir a matsayin mijinta. Miƙewa ya shige bedroom ɗinsa yayin da ta bi shi da kallo. Ita kam ko a jikinta. Burinta dama shine ta ɗanɗani zumarsa ta kuma rayu da shi. Tunda hakan ya kusa samuwa, me zai ɗaga mata hankali? Ita kam miƙewa ta yi ta fice daga part ɗin nasu gaba ɗaya. Hakan nan ya tsinci kansa da rashin son auren Azinan a yanzu, wanda bai san menene dalilin hakan ba. Amma kuma ya zama tilas ya aure ta, ko don ya sama wa kansa mafita, domin ya san tabbas in ya aure Azina zai samu ya cire duk wani abu da ke damunsa. Da wannan tunanin ya shige motarsa ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Kai tsaye wajen Hashim ya nufa. Cap, babban magana kenan. Amma kai kana ganin zaka iya haɗa su duka biyun a matsayin matanka? Hashim ya tambaya yana mai kafe Samir da yake shan fresh milk da ido. Ya kake magana kamar baka san cewa Sarina bata cikin tsarin rayuwata ba? Kada fa ka manta auren 2 years muka yi da ita, kuma yanzu mun yi one year har da wasu watanni. To don me zan dinga sa ta a lissafi na da tsari na? Ya ƙarasa maganar yana mai ƙara mai da cup ɗin da fresh milk ɗin ke ciki bakinsa. Ajiyar zuciya Hashim yayi. A zahirin gaskiya sosai yake hango rashin dacewa tsakanin Samir da Azina, sannan sosai yake hango dacewar Sarina da Samir. To me yasa shi Samir ɗin baya hango hakan? Ya tambayi kanshi da kanshi. Samir ne ya katse masa tunaninsa da yake da cewa, Ni dai yanzu ta ya zan fara fuskantar Abba da wannan maganar? Ba wai ina jin tsoro ba ne, kawai ban san yadda zai ɗau maganar ba ne." Yar dariya Hashim ya haɗi da cewa, "Ai kuwa ya zama dole Abba ya sani domin shi ne ginshiƙin komai." Da haka suka ci gaba da hiransu. Ko da Hajiya Sajida ta je wa Mom da maganar cewa Abban Azina ya amince da maganar auren, ba ƙaramin murna Mom ta yi ba. Dan Hajiya Sajida ta ce ta gaya wa Abba in ya dawo sai a tura wajen baban Azina neman izinin aure. Ai kuwa Mom ta ji daɗin hakan sosai, ta kuma yi alƙawarin cewa Abba yana dawowa za ta sanar masa komai. A haka suka rabu, kowannensu zuciyarsa cike da farin ciki. Sarina na hango tsaye a jikin motar ya Marwan, yayin da shi kuma yake daga gefe yana faman yi mata magiya akan ta karɓi sabuwar wayar da ya siya mata don su dinga gaisawa. A cewarsa, sam Sarina ta ƙi amsar wayar domin ita kam tsoro take ji, ba ta taɓa riƙe waya da sunan nata ba. Ganin ba za ta karɓa ba ne ya sa shi ƙara maraicewa haɗi da kwantar da kansa gefe, ya tausasa muryarsa ya ce da ita, "Haba cute angel, please don Allah ki karɓa mana. Kina so in yi miki kuka ne? Ko kina so ki ganni a cikin damuwa ne? Ni fa yayanki ne. Ko yaya bai da hurumin da zai ma ƙanwarsa kyauta? Please my dear beauty ƙanwata, ki karɓa mana." Sosai kalamansa suka bata kunya da kashe mata jiki, don haka ta sa hannu biyu ta amshi ledar da tun ɗazun yake miƙo mata ta ƙi karɓa. Cikin daddaɗan muryarta ta ce, "Na gode sosai ya Marwan." Wurin farin ciki ne ya cika zuciyar Marwan ganin ta amshi wayan. Don haka a gurguje ya mata sallama domin daman wayar ya kawo mata ya bar aiki a ofis. Yau ma har sai da ya ga tafiyanta sannan shi ma ya koma motarsa. Nabila ce ta yi saurin buɗe ledar wayan ta ciro. "Wow, Tecno Camon C9, gaskiya bestie ya Marwan yana ji da ke. Wai ma hakan ya baki ne kafin mu shiga SS3? Lalle kam ya Allah, lalle kam ya Allah, ni ma ka bani masoyi." Nabila ta yi magana tana ciro wayar a cikin kwalinta. Dariya dukansu suka sanya mata. Nan Nabila da Rauda suka yi ta saitin wayar suna yaba. Nan Nabila da Rauda suka yi ta santin wayar suna yabawa. Ita kam sai dai ta yi murmushi kawai. Take Nabila ta ɗaura mata SIM ɗin da ta gani cikin ledar wayar a kan wayar. Nan ta shiga setting ta yi mata setting komai. Kira ne ya shigo cikin wayar. New number ne, ba suna a jikin wayar, don haka Nabila uwar azarbaɓi ta ɗauka haɗi da karawa a kunnenta ta ce, "Hello." Ban ji mai aka ce daga cikin wayar ba sai na ga ta yi dariya haɗi da karawa Sarina wayar a kunnenta. Muryar ya Marwan ne da kido nan kunnenta da inda yake cewa, "Fatan kin koma aji lafiya 'yan mata na."
Murmushi ne ya ƙwace mata haɗi da yin ƙasa da murya, wai duk don kar su Nabila su ji ta. Ta ce, "Lafiya ƙalau." "Yauwa, dama na kira ne na ji muryarki, ki yi karatu lafiya, ni ma yanzu zan shiga ofis, sai ki saving number na ko?" "To zan yi," ta faɗa a taƙaice. "Wani suna zaki sa mini akan number?" Ya jiyo mata tambayar da bata sani ba. Shiru ta yi har sai da ya kuma nanata tambayar tasa, nan ma shiru. "Shikenan to, na san iya yadda aka ɗauke ni, iya sunan da za a bani. Ki kula min da kanki." Daga haka ya kashe kiran. A hankali ta zame wayar daga kunnenta, tana dawowa ga su Rauda. Suka kwashe da dariya suna cewa, Sai broda ya fara sace zuciyar 'yar fara." Hararen wasa ta yi musu haɗi da kau da kanta gefe, ta bar su suna ta mata tsiya. Sosai hadari ya haɗu a garin, kasancewar lokaci ne na damuna, ana watan August. Saura ƙiris ruwa ya ɓarke a garin. Tuni aka tashe su, kowane ɗalibi ya shige motar gidansu. Ba inda bata duba ba Isa direba, babu alamar shi. Gashi su Rauda da Nabila sun wuce gida tuntuni, don su direba ɗinsu ya zo ɗaukan su. Ganin farfajiyar makarantar ba kowa sai 'yan tsirarin ɗalibai kuma maza, ya sanya ta nufan bakin gate ɗin fita a makarantar. Kamar daga sama ta ji an fisgi lufayanta daga jikinta. A matuƙar razana ta jiyo don ganin kowa ne. S-boy ne tsaye yana mai ƙare mahalittun ƙirjinta kallo, yana lashe munafukan lamɓansa. Cikin tsananin tsoro da firgici ta fara ja da baya, haɗi da sa hannayenta duka biyu tana ƙare ƙirjinta. Wata mahaukaciyar dariya S-boy da abokanansa suka yi. Cikin shaƙiyanci S-boy ke nuna ta da hannunsa yana cewa, "Yanzu ina mai kare miki faɗan yake? Kina tunanin na manta da ke ne da na barki ban shiga huruminki ba? No, na tara miki ne. No, na tara miki. No, tara ki nake, kuma na yi wa kaina alƙawarin hutawa da ke. Don haka sai na cika burina a yau ɗin nan. Kin ga harabar makarantar nan ba kowa, ba securities, ba teachers, ba student. Don haka ba wanda ya isa ya hana ni morewa da ke a yanzun nan, 'yan mata." Ya magana yana mai takowa inda take. Kuka ne mai ƙarfin gaske ya ƙwace wa Sarina yayin da take matsawa baya. Shi ma yake ƙara matso ta. Cikin muryan kuka ta soma cewa, "Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, kada ka keta min haddina. Wallahi in gani na ne ma baka son yi a makarantar nan, ba zan sake zuwa ba. Daga yau na roƙe ka, kada ka aikata haka a gare ni, kada ka cutar da rayuwata, kada ka yi min illan da ba zai taɓa gushewa a rayuwata ba har abada." Ta ƙarasa maganar tana mai sake rushewa da matsanancin kuka. Shi kwa shegen ko a jikinsa, sai ma tarin sha'awarta da ke nunukansa sai ma tarin sha'awarta da ke nanukuwa mai bisa jikinsa sakamakon ganin kyakkyawar surarta da ya yi. Take aka fara yayyafi, ruwa ya soma jiƙa su dukansu. Da sauri ta juya bayanta da niyyar gudu, bata ankara ba ta ji ta yi karo da wani ƙarfe. Ji kake tim ta faɗi a ƙasa, kanta ya bugu jikin ƙarfen. Dariya suka sanya mata dukansu. Da hanzarinsa ya nufo ta haɗi da kamo hannunta, ya mata wani irin mayan kallo. Ji yake in bai kusance ta ba a yau ɗin nan to zai iya halaka. Duka ƙarfinta ta sanya ta hankaɗa shi gefe. Hakan ba ƙaramin ciwo ya masa ba. Bai san sanda ya ɗaga hannunsa ya zabga mata wani lafiyayyen mari ba. Kuka ta kuma fashewa da shi. Lokaci ɗaya abokanansa suka zo suka zagaye ta, yayin da shi kuma ya fara ƙoƙarin cire belt ɗin wandon shi. Kuka mai haɗe da ihu neman taimako take, amma ina, ba ko tsuntsun da ya ji ta balle ya taimaka mata. Kuka take kamar ranta zai fita. Lokaci ɗaya tunkaro ta da ƙarfin gaske ta yadda zai danne ta ko da tsiya ko da arziki. Iya ƙarfinta ta sa ta tura abokinsa da ke kusa da ita, ta juya cikin zafin nama S-boy ya riƙo ta haɗi da bata wani lafiyayyen mari a karo na biyu. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta sake iba a guje. Jinta ta yi ta faɗi jikin mutum, ba ta san wane ne ba, ba ta kuma da buƙatar sani. Kawai ta san mai cutarta ne Allah ya aiko mata da shi. Don haka ta sanya hannunta biyu ta rungume mutumin da ko ƙirjinsa tsayinta bai kai ba. Kuka ta fashe da shi haɗi da sake ƙanƙame shi tana cewa, "Don girman Allah ka taimake ni, ka taimake ni, za su kashe ni, za su yi raping ɗina, ka taimake ni don Allah." Kuka ne ya ƙwace mata sosai. Gaba ɗaya hankalinsa ya fita daga jikinsa, idanuwansa sun kaɗa sun yi ja, gashin da ke kwance akan fatarsa sun miƙe tsaye sun yi tsago-tsago. Zuciyarsa ce ta shiga tafasa, ransa yana mai ƙuna. S-boy da giyar sha'awarsa ta ebe shi, Sarina kawai yake gani a idanuwansa. Hannu ya sa da niyyar kamo ta, ji kake ƙas. Samir ya ma hannun damƙa da ya Samir ya wa hannunsa damƙar da ya karya shi.
Wani ihun azaba S-boy ya yi haɗi da faɗuwa ƙasa yana mai ihun azaba. Ganin haka ya sanya tsigirin abokan nasa tahowa da sauri. A hankali ya zare ta daga jikinsa haɗi da nufarsu. Mutum bibbiyu yake haɗawa ya gwara kansu waje guda, ya kuma bi su ya kakkarya musu hannu ko ƙafa. Haka ya ta dukansu, take suka zube a ƙasa suna ihun neman taimako. Ɗaya hannun S-boy da bai karye ba ya ƙarasa karyawa, take kuwa numfashi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.